Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Qalb kashi na 13. Zami hannunsa MDA tare da miƙewa yana ƙoƙarin barin gurin, saboda idan bai yi nesa da Khalil ba, tsab zai iya sawa abinci ko masa asibitin mahaukatan da suka fi kowanne ƙwararrun likitoci don a duba shi. Tashi zaune Khalil ɗin yayi, cikin da shashiyar murya ce, "Amatu amana ta ce, idan kana ƙaunar ɗan uwanka, za ka kula min da ita a duk lokacin da bana kusa. Shi ne kawai abin da nake roƙonka a matsayin alfarma ta har iya rayuwa." Ya tsaya cak, ya kasa jiyowa, zuciyarsa na jiyo masa abin da Khalil ɗin ya faɗa, wanda ya sa shi jin wani iri. Sai kawai ya wuce ba tare da ya jiyo ba, kuma bai ce ƙala ba, daidai isowar su Ummi tare da Nuratu, da tuna hankalinta ya mugun tashi jin Khalil ɗinta baya jin daɗi. Zaune Zara take a falo tana jiran isowar Khalil ɗin, saboda ta yi ta kira daga baya kuma wayar tasa a kashe. Allah ma ya sa Amatin ta samu bacci ya ɗan ɗauke ta. Yana shigowa ta ɗauka Khalil ɗin ne, ta yi saurin miƙewa za ta yi magana, sai ta ga Mahmud ne, kuma fuskarsa ɗauke da wani irin yanayi na kasala. Da sauri ta ƙaraso gabansa tana faɗin, "Sannu da dawowa." Kallonta ya yi tare da kallon agogon da ke falon, ya sake mai da idanuwansa kanta, ya yi mata kallon minti 2 cif. A hankali ya ɗaga mata kai alamar amsawa, cikin sautinsa mai sanyi ya ce, "Har yanzu kina zaune a falo? Akwai matsala ne?" Kallonsa ta yi wani irin sanyi da daɗi na kwaranya a cikin zuciyarta, har sai da murmushinta ya bayyana. Ta kalli cikin idanuwansa, amma sai ya saurin ɗauke kai, saboda san baya son ana kallon cikin idanuwansa. A hankali ta ce, "Dakta nake jira, na kira shi tuntuni, yanzu kuma wayarsa a kashe. Amatu ce ba ta da lafiya, ta ji ciwo sosai a hannunta." Cak ya tsaya daga tafiyar da yake ba tare da ya jiyo ba, sai kuma ya tafiyarsa yana faɗin, shi ma baya jin daɗi, ba zai so damuwa ba yanzu. Ni kuma gobe zan yi tafiya ne tun da safe, don haka ki kula mai da ita. Ya wuce ya bar ta tsaye dafe da goshin tunanin mafita da abin yi. Sai dai ganin Amatin ta samu bacci, ita ma ta lallaɓa ta je ta shirya ta tafi ɗakin MD. Sai dai duk rabin hankalinta na ƙasa wurin Amatu. Asubar fara Dr. Khalil ya tashi, lafiya ƙalau da ƙarfinsa, kamar bai samu attack jiya ba. Ƙarfe 7 na safe jirginsu zai tashi, don haka ƙarfe 6:30 ya fito a shirye, direban Ummi ne zai kai shi airport. Ya so ganin Amatu, amma ya san lokacin ba su tashi ba. Haka nan ya haƙura ya wuce bayan ya yi wa Zara text, tare da transfer ɗin kuɗi masu kauri na kula da duk abin da Amatun ke so kafin sati 2n da zai dawo. Haka ma bai wuce ba, sai da ya magana da Salman akan ya je ya duba Amatun, ya san matsalarta da abin da zai mata. Tun ƙarfe 4 na asuba ta tashi, ta yi ta juye-juyen azaba, don tana daurewa har ta kasa ta fara hawaye. Don haka ko da gari ya waye Anti Zara ta shigo idanuwanta da fuskar ta sun riga sun kumbura saboda kukan azaba. Ai kuwa tana ganin Anti Zaran ta sake sabon kuka. Da sauri Zara ta rungume ta tana rarrashinta da mata sannu kamar za ta yi kuka. Hannun kuwa har wani ƙyallin kumburi yake. Hakan ya ƙara ɗaga hankalin Zara. Ta kamo ta suka fito falo tana faɗin, "Dakta ya yi tafiya. Bari na faɗa MD za mu je asibiti." Tana ƙoƙarin juyowa sai ga ƙwanƙwasa ƙofar Salman tare da Usi a bayansa, wanda Dr. Khalil ne ya roƙe shi akan a ɗauko shi a je da shi duba Amatin. Don tun jiya da ta kira shi ta ƙi magana shi ma hankalinsa ya tashi. Ai kuwa Amatu na ganin shi ta saki sabon kuka. Da gudunsa ya zo gurinta hankalinsa a mugun tashe yana cewa, "Amatu." Ya zauna a kusa da ita yana kallon hannun nata, sai kawai ya ji shi ma idanuwansa sun ciko da hawaye. Kamar mace, shi ma sai ya fara hawaye. Dr. Salman ko dariya yayi, ya zauna yana duba hannun nata da faɗin, "Zara, kina ganin mutuniyarki ta sa Oga Usman kuka sai ka ce ba namiji ba? Usman dama jarumtar taka a baki take kenan?" Matsa hannun nata yayi, da wani irin ƙarfi ta saki wani irin razanannen ihu tana damƙe hannun da ta ji a kusa da hannunta da ke kan hannun kujera. Shi kuma sakowarsa kenan ba su san da shi ba, ya zo wucewa ya ji an damƙe hannunsa. Ya tsaya cak ba tare da ya jiyo ba, don ko bai jiyo ba ya san ita ce ta riƙe shi saboda zafin ciwo ba tare da ta sani ba. Sai dai kuma samun kansa ya da tsayawa ba tare da ya ƙwace hannun nasa ba, yana gane raɗaɗin da take ji ta hanyar yadda ta yi mugun matse hannunsa. Jin mutum ta bayansa a tsaye sa Anti Zara ɗan ɗagawa tana ƙoƙarin juyawa. Amatu ta saki wani sabon ihun da ya sa ta dawo da kallonta kan Salman. Cikin damuwa da tausayinta ta ce, "Salman, ka yi a hankali mana, ko don cikin da yake jikinta." Daga Salman ɗin har MD tsayawa suka yi cak saboda jin abin da Zaran ta faɗa. MD ya zara hannunsa a hankali tare da barin gurin, kansa na sara masa, saboda ihun Amatu da ya cika ɓangaren gaba ɗaya. Yana fitowa ƙofar ɗakin motsa jikinsa da ke maƙale da ta falon ya shiga, yana ƙoƙarin daidaita nutsuwarsa. "Khalil, wani irin shirme ka sa ni a ciki? Matarka ce fa, kuma har da ciki. Mahmud, ka fita daga wannan sabgar." Motsa jikin ya fara yi, yana koma asalin MD zabiransa.
Salman ko shiru yana nazarin kalma a cikin kansa, duk da ba yanzu ya sani ba, don tun kafin ya dawo Nuratu ta sanar da shi ta waya. Kawai abin ruɗewar a nan shine shedan da ke masa wasu wasi a cikin kansa, saboda Amatin ta shiga ransa, kuma haka kawai yake jin ba zai bari Nuratu ta cutar da ita ba, ko da ko ba ta da ciki. Abu ɗaya da ya sake tsaya masa a rai shine sam idanuwansa da iliminsa na likitanci, duk da ba akan mata ba ne, sun kasa gasgata masa cewar akwai ciki a jikin Amatu. Kallon fuskar ta yi a hankali yana sakin murmushi, ganin hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarsa su duka ukun, ita da Usi har da Anti Zara. Hankacif ɗinsa da yake ɗauke da tambarin asibitinsa da sunansa a jiki ya ciro daga aljihunsa, ya miƙa Usi yana faɗin, "Usman, share mata hawayenta." Da kyar da fitina da koke-koke da ihu da komai ya samu ya duba ta, ya sa Usi ya je motarsa ya ɗauko masa wasu magunguna da allurai. Ya yi mata da kansa, ya ba ta magani yana ta faman mata sannu, tare da tsokana yadda idanuwanta suka kumbura saboda kukan raki. Sai da ta ci abinci, ta sha magani, Anti Zara ta kai ta ɗaki ta kwantar, ta fito ta ce masa ta yi bacci, kafin ya tashi suka fito tare da Usi, da ke jin kamar kar ya tafi ya barta. Ta ɓangare ɗaya kuma kallon ko ina yake yana jaddada daula da dukiya irin ta ahalin Zabira. Sashen Salman ɗin suka nufa cikin motarsa, saboda kowane sashi zuwa sashi akwai tazara, shi yasa duk yawancinsu da motoci suke zuwa sashen juna. Sai dai idan mutum na son motsa jiki ne ya tafi da ƙafa. A falon Salman ɗin suka zauna, nan Usi ya ƙara ware idanu yana ta kalle-kalle. Ba don yi wa Dr. Khalil alƙawarin ba shi ba abin wani ba har abada, da yau Allah ne kaɗai san abubuwan da zai sanfe a cikin Zabira. Dan ta a ɓangaren sa Anti Zara ya ga abubuwan ɗauka, amma haka ya haƙura ya ɗauke kai, dan kar ya kunyata Dr. Khalil. Abinci lafiyayye aka kawo masa daga ɓangaren mahaifiyarsa Hajiya Maryam. Aka jera a dining, suka zauna suka ci shi da Usi da suka yi sabo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, saboda gano tsananin ƙauna da kula da ke tsakaninsa shi da ‘'yar uwar tasa Amatu. Usi na ido biyu da kayan daɗin da aka jera akan dining ɗin kuwa, jiya haƙurinsa na kama mutunci ya ƙare. Take washe baki yana faɗin, "Allah ya taimake ni, saura kaɗan yau na ɗauki azumin Alhamis da dakta ya ɗora mana ni da su kawo. Idan da kawu ma yau ya ji dakta ya tafiya cewa ya mu huta kwana 2 kafin daktan ya dawo. Saboda duk Litinin da Alhamis tare da shi muke shan ruwa a can gida." Dariya sosai Salman yayi, yana sake jin Usin na burge shi saboda ba shi da ɓoye-ɓoye. Ka ce da yau akwai ciye-ciye, sai cikinka ya kasa ɗauka. Usi ya limshe ido bayan ya zuba kakkauran soyayyen kwai a cikin bakinsa da ya ji kayan kamshi da albasa. Take ya saki murmushi yana yi wa Dr. Khalil addu'a samun nasara a rayuwa, don komai suka samu a rayuwa saboda shi ne. Dan ya gama ba su duk wani abu da suka rasa a rayuwarsu ta kaɗaici, talauci, garari da rashin sanin darajar kai. Sosai Salman ya ji tausayi da ƙaunarsu, tare da son samun lada da addu'a da Dr. Khalil yake samu daga gare su, saboda kyautatawa da kulawa da yake ba su, matsayinsu na waɗanda ba su da shi. A iya hirarsa da Usi ya fahimci su ɗin talaka ne masu tsananin buƙatar taimako, wanda ya sa Dr. Khalil ya shigo rayuwarsu ya taimake su, har suke ganin sa a wanda ya fi musu kowa da komai. Idan bai yi kuskuren tunani ba, yana sa ran saboda ya tallafa a rayuwarsu ne ya auri Amatu ba tare da sanin iyayensa ba. To amma kuma a yanda labari ya zo, a zuwan Amatu Zabira an ce ba ta da mahaifi, ita ɗin marainiya ce. To shi kawu waye? Tunda ba a ce suna da kawu ba, a taƙaice ma cewa aka yi ba su da kowa. Gashi yanzu yana ta jin sunan kawu a bakunansu. Da akwai dai inda wani abu ya makale. Akwai abin da daga su sai dakta suka san abinsu. Amma koma dai menene, ya san Dr. Khalil ya ɓoye shi ne saboda wani dalili mai kyau. To gashi shi ma Amatu da Usi sun shiga ranshi a lokaci ɗaya. Ya ji yana son kasancewa a cikin farin ciki da walwala da Amatun da ahalinta za su samu. Bayan sun gama cin abinci ya shiga ɗaki ya kwanta, ya bar Usi yana kallon wani action film, yana cin wani lafiyayyen dabino mai laushi da ya gama ɗaukar sanyi a firij. Sai azahar Salman ya tashi. Zuwa lokacin shi ma Usi ya ɗan miƙe a kujera ya yi bacci, sanyin AC na huda shi hankali kwance. Ta shi Salman ɗin yayi, sannan ya nuna masa wani ɗaki ya ce ya je ya wanka, zai kawo masa kaya. Ɗakinsa ya koma ya haɗo wa Usi manyan kayansa designers masu kyau da tsada har kala shida. Ya haɗo masa da takalma na alfarma da agogo tare da wata ƙaramar akwati, ya sa kayan a ciki ya kawo masa. Sai ga Usi ya yi wanka ya yi tsab da shi cikin ƙananan kaya da suka fiddo ma'anarsa da kyawun da yake da shi shi ma, har da fesa turaren da duk ya shaƙa a jikinsa sai ya saki murmushi, yana sake gode wa Salman da yi wa Dr. Khalil addu'a. Da suka fito sai da suka sake koma dubo Amatu. Zuwa lokacin ita ma ta tashi daga bacci, ta yi wanka, ta ci abinci, ta sha maganinta. Tana zaune a falo, Anti Zara na gefenta tana miƙo mata yambol ɗin da aka yi mata. Tana ci tana tunanin Dr. Khalil da har lokacin ba su yi waya ba. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi. Hafsatu ta zo daga kicin ta buɗe.
Suka shigo suna ‘yar hira kamar waɗanda suka shekara tare, duk da Dr. Salman ne mai jan Usi da hira, saboda ya sake da shi sosai. Dan dama can Dr. Salman mutum ne mai son wasa da raha. Dan da ta ga kayan da ke jikin Usi ta sake baki tana kallonsa cike da mamaki. Ta ce, "Usi, ina ka?" Da sauri ya ce, "Dr. Salman ne ya." Shi ma Dr. Salman ɗin ya katse shi da faɗin, "Wai kai ne yayanta ko ita ce yayarka da kake jin shakkar ta haka?" Usi ya so kai yana murmushi ya ce, "Dakta, baka san Amatu ba ne da zafin rai. Yanzu nan sai ta ce za ta fasa min kai ko baki." Dariya dakta da Anti Zara suka yi. Anti Zara ta ce, "Ai ko lallai ni ma na ji ta ce za ta fasa maka kai da baki ya fi so 10, amma ban taɓa ganin ta yi ba." Kallon Amatu Usiya yana cewa, "Tab, Anti Zara dafa tana yi, a nan ne bata ganni ba bare ta yi. Amma da tsab za ta sa wata shegiyar jakata mai kama da ta wanzamai ta kwaɗa min a kai ko baki. Jakan na yadda kika san da ƙarfi aka yi ta, tsabar ƙarfi." Dukansu suka yi dariya, har da Hafsatu da ke jera abincin rana akan dining table. Ita ma Amatin dariya tai tana faɗin, "Usi, tashi ka bar nan kafin na fasa maka baki wallahi. Kin ji ko Anti Zara? Kin ji ta sake faɗa? Ai a yini tana cewa za ta fasa min baki da kai ya fi so 20." Kawu ne daidai sanda ta faɗa sai ya yi wa ƙadangaru sadakar ruwa sun sha, wai yana fidda mata baki, kar faɗa babu cikawa ya faɗo mata. Amatu ta ɗauki filan kujerar da take zaune ta jefa mai da ƙarfi tana faɗin kamar a kunnen kawu, "Kuma Allah sai na faɗa dakta yau ba kai azumi ba, dan ban ga alamarsa a tare da kai ba. Yanda na san ka kamar mace da mugun jin azumi." Kallanta yayi da sauri kafin ya kalle da Salma yana ɗan nutsuwa, kafin ya ce, "Idan kika faɗa masa to ki sani ba ni ne kawai ban yi ba. Kawu ma ya ajiye ya ce sai ya huta." Amatu ta zaro ido tana faɗin, "Kawun ma ajiye waye?" "Eh mana, iya mace kaɗai ta ɗauka. Sai kwaɗayayyun gidanmu da suka saba ana raba musu abubuwa, ba su san yayi tafiya ba suna can duk sun ɗauka." Shiru Amatu tai tana sakin murmushin kewa da tsananin ƙaunar da Khalil. Wani girmansa na sake cika ta, saboda ya koya 'yan gidansu rayuwa mai inganci da samun tsira. Duk Litinin da Alhamis yake azumi, kuma har ya koya wa su kawu. Su ma sauran 'yan gidan dutse suka ɗauka, saboda duk Litinin da Alhamis yana kawo kayan abinci a raba don shan ruwa, wanda wasu har kwana 2 yake musu bai ƙare ba. Da farko saboda samun kayan da yake kawowa suke azumin, amma yanzu kusan dukkaninsu abin ya fara zama musu jiki, kuma kowannensu ya sha ruwa takanas suke wa Dr. Khalil addu'a ta daban, saboda ya kawo sauyi da walwala a rayuwar gidan gaba ɗaya. Cikin jinjina da Dr. Khalil, Anti Zara ta ce Allah ya biya wa dakta bukatunsa na alkhairi saboda wannan aikin ladar da ya yi. Amin. Amatu ta amsa tana kallon Dr. Salman. Da shi ma ya ji ya sake ganin girman Dr. Khalil Zabira, tare da yi wa kansa kwaɗayin lada da kyautata wa Sa'amatu. A nan suka ci abincin rana tare da Sa'amatu, kafin suka fito suka wuce, Salman zai mai da Usi gida. Bayan tafiyarsu cikin kula Anti Zara ta ce, "Na gode Amatu." Cikin rashin fahimta Amatu ta jiyo ta kalle ta tana faɗin, "Anti Zara, da aka yi me?" Ta yi murmushi tana kallon Amatin gaba ɗaya. Ta ce, "Amatu, kin kawo dariya da walwala a cikin rayuwar kaɗaicin da na samu kaina a gidan nan. Tsawon shekarun aure na ban da ranar da zan taɓa cewa na zauna a cikin gidan nan na yi hira, na yi dariya har da ƙyaƙyatawa, sai da kika shigo cikinsa. Ban da abokin hira, babu wani nishaɗi a cikin gidan nan. Maimakon na kawo sauyi da walwala a cikin gidan nan da rayuwar MD, sai ni ma kaɗaicin da rashin walwala da farin ciki suka aure ni. Sai gidan ya ƙara zama cikin duhun da yake ciki tuntuni. Amma zuwanki Amatu ya kawo walwala da annashuwa a cikin gidan nan. Wanda ko Hafsatu da take matsayin mai aiki, na hango walwala a tare da ita bayan zuwanki cikinmu. Shi yasa nake miki godiya, saboda ko a haka kin shayar da mu yadda walwala da nishaɗi suke da daɗi a rayuwa." Murmushi Amatu tai tana gyara zama, ta ce, "Anti Zara, ban baki kwatan abin da kika min ba a rayuwa. Kin ƙaunace ni a yanda nake, kuma kika karɓe ni hannu biyu bayan kin gama sanin wace ce ni. Kin bani matsayin ƙanwa kamar ta jini bayan biki haɗa komai da ni ba. Wannan shine babbar kyautar da na samu a rayuwata, ta samun kike da Dr. Khalil. Dr. Khalil ya riga ya zama wani jigo a tare da ni da ba zan iya rayuwa babu shi ba, wanda nake fatan da gaske har mutuwa ce kawai za ta raba mu. Farin ciki kuma babu wanda yake ba wani farin ciki a rayuwa sai Allah, sai kuma kai da kanka idan ka ture komai ka ba kanka muhimmanci. Anti Zara, ke ce da kanki zaki kawo walwala da sauyi a gidan aurenki idan har kina so. Ban san me ya zaman aure ba tunda ban zauna da dakta ba. Sai dai a nawa tunanin, daga lokacin da kika auri mutum, to duk mulkinsa da dukiyarsa da mukaminsa da duk wani jin kansa, to fa an riga an zama ɗaya. Idan bai aje da kansa ba, ke za ki aje masa. Anti Zara, kina tsoro da shakkun mijinki fiye da sansa a cikin ranki, wanda shi ke sa ki ga an tsufa da jikoki da 'ya'ya da komai, sai ki ga mace mijinta na mata faɗa ko ya riƙa dizga ta a gabansu, wanda ita ta ɗaukar wa kanta hakan tun da ƙuruciyar aurensu. Mijinki mijinki ne, bai da wani suna bayan wannan.
Haka ke ma baki da wani suna bayan na matarsa, ko yana so ko baya so. Don haka Anti Zara, ki aje tsoro da shakku, ki gyara rayuwar aurenki. Saboda ba zan zauna nan da ku ba har abada da zan riƙa kawo dariya a fuskarki. Ke ce za ki kawo dariya a fuskarki da ta mijinki. Don haka dan Allah Anti Zara ki gyara, don kar lokaci ya ƙure miki. Zugumtai tana sauraron abin da Amatin ke faɗa, tana jin kamar da wuya a al'amarin. Amatu ta yi murmushi tana faɗin, Anti Zara, tunanin me kike yi ne? Da miƙe tana faɗin, ni fa ban ga abin tsoro ko shakku ba a gurin rabin ran naki. A taƙaice ma ni tsab zan iya gyare miki zamansa. Matsalar dai da aka samu kawai ita ce, ko ƙanshinsa na jiyo sai gabana ya faɗi, sai na ji zuciyata tana bugawa da sauri kamar za ta fito daga ƙirjina. Idan ko na kalli fuskarsa, gaba ɗaya rasa nutsuwata nake yi. Ban san me yasa ba, shi kaɗai nake jin hakan a kansa. Shi kaɗai ne bana iya fuskarsa kallo biyu saboda dukan da zuciyata take yi. Me yasa idan Amatullah ya kira sunanta gaba ɗaya ba tare da ya san yayi hakan ba, saboda zantuttukanta da ke juya kansa da tunaninsa. Juyowa suka yi gaba ɗaya har da Anti Zara da ta yi ƙaramin suman zaune jin abubuwan da Amatin ke faɗa a kan MD, wanda idan shaiɗan ya ruɗi fahimtarta, to za ta ce wannan so ne mai zafi. Ta yi saurin girgiza kanta tana ɗan bugawa da faɗin, tunani ne, Amatu matar ɗan uwan MD ce, tana ma ɗauke da cikinsa. Ba za ta taɓa son wani bayan da Khalil ba, bare kuma ɗan uwansa Mahmud. Tunanin banza ne kawai. Ganin Dr. Salman ne ya kira sunanta ya sa Anti Zara sakin ajiyar zuciya a ɓoye. Ita kuma Amatan ta yi murmushi tana faɗin, har ka dawo? Gaba ɗaya kansa juya masa yake, wanda sai da ruɗanin ya nuna a fuskarsa. Sai kawai ya miƙa mata leda hannunsa da ya siyo mata tarkacen kayan chocolate da su cookies. Ya juya ba tare da ya ce komai ba. Yana fita ya zauna a cikin motarsa ya yamutsa kansa da faɗin, Amatu MD Zabira take so? Bayan tana matsayin matar Khalil Zabira? Ko kuwa kansa ne bai fahimci abin da yake yi ba? Kasa ya daye, ya ja motarsa yana ƙoƙarin yakice tunanin da ma duk abin da kunnuwansa suka jiyo masa. Bayan fitarsa kuwa Amatu ta buɗe leda abubuwan da ya kawo mata da farin ciki. Ta zauna gefen Anti Zara suna duddubawa, suka ci na ci, sannan suka ɗauko hira. Ta fara ba Anti Zara labarin maman Jiniyo suna ta dariya hankalinsu kwance. Ganin yadda Amatu ke ta shan chocolate ɗin yasa Anti Zara ta yi mata magana akan ta rage saboda ciwon mara. Amma sai kawai ta share, tunda ta san babu wani ciki a jikinta. Ta sha kayan zaƙinta har sai da ta ji cikinta kamar zai yi ciwo, sannan ta aje sauran a cikin firij. Da daddare tana ƙoƙarin zama bayan fitowa daga wanka, ta shirya cikin riga da wando na bacci masu ɗan kauri, ta saka hularsu. Sai ƙamshin turaren da Khalil take, wanda ya bata da tace tana son ƙamshinsa. Sai ga kiransa ya shigo, sai da ta yi wani wuntsula saboda farin cikin ganin kiran nasa, dan ɗazu ya kira ta da nambarsa ta can ta yi saving. Tana ɗauka ta fara zuba masa ƙorafin da bata yi masa ɗazu ba, saboda a gaban Anti Zara ne. Ni fa ban daina fushi da kai ba, ka tafi ka bar ni a Zabira ni kaɗai. Murmushi mai sauti yayi, yana ƙara jin santa har cikin ransa. A nitse ya ce, ba ga Zara nan ba? Shiru tai, kafin a hankali ta ce, a cikin Zabira da wajenta a yanzu, babu inda nake ji na cikin tsaro da kula idan har baka nan. Dakta, ka riga ka koyar da ni rashin jin tsaro idan baka kusa da ni. Don Allah ka dawo da wuri. Tsoro da fargaba nake ji idan baka kusa. Maganarta ta sa ya ji wani irin sanyi. Cikin nutsuwa ya ce, insha Allah idan ina nan kina cikin tsaro na. Babu abin da zan bari ya same ki sai kaddara. Na sani dakta. Ta faɗa tana ɗan yamutsa fuska saboda marata da ta fara murɗawa. Ga shi dama ita ka'ida ne duk lokacin da za ta yi period ɗinta sai ta sha baƙar wahala. Dan tun bayan zuwan ta Zabira, da Dr. Khalil ya gano tana ciwon yake kai ta gurin Dr. Fatima duk wata. Ita take mata 'yan dabarun da har za ta yi period ɗin ta gama ba tare da kowa ya sani ba. Hira suke tana daddaurewa a hankali saboda ciwon maran da yake son taso mata gadan-gadan. Sai a lokacin ta gane abin da Anti Zara ke nufi da ta daina cin zaƙin. Jin kamar tana jin bacci ne yasa ya mata addu'a kamar yadda ya saba du dare kafin ya kashe wayar. Sai dai haka kawai yake jin kamar bata da lafiya. Lallaɓawa ta ta kwanta tana juye-juye har dai abin ya taso mata sosai. Nan ta fara hawaye tana kiran sunan Allah. To fa, kamar dai ta bakin Amatin ne da ta ce idan baya gidan duk wani tsaronta babu shi. Anya wannan ba shine kwa sanadin tonuwa asirinta a cikin Zabira ba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.